Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana, shine Maman Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 59. Oh, kin ma ɗauka ni na wasa ne kenan ko yarinya? Shirya da kyau. Shirawa yawa suke son ƙarawa. Mu babu ruwanmu da wani tsarin iyali. Aiko na rantsi yaji zan zo na yi. Dan ya zan tafi sai na yi wata 3 a can. Dariya sosai yake yanzu kam. Ya ce, ai wallahi babu koro min ke zai yi. Ki je wajen giranni kuma in kai kin kai kanki. Don ba daga kafa zan ba, har can zan bi ki. Gara gara ma wajen gwaggo zan ji kunya, amma na san ita ma koro ki za ta yi. A ranta ta ce, za ka iya wallahi yayanmu. A fili kam cewa ta yi, wannan zancen ya fi ƙarfi na, kar ka lalata ni da ƙarancin shekaru na gaskiya. Lalacewa kuma ta yaushe yarinya? Tun daga 'yan biyu na a hannu ina kallon su ina jin daɗin raina, su da babban yaya takwaran dadinsa. Za ki gane kuran ki, gara bari ma dai mu koma gida. Jin haka ya sa ta yin bam da bakinta, shi ko ya sa muna tsokana har suka bar wajen bayan ya masu yaya gajeje take away ɗin tasu tsaraban na kayan kwaɗayi. Rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin farin ciki ga su Zinira. Babu abin da za ta ce ma Allah da su Hajiya Iya sai godiya, don ita kam sun ba ta kyauta da har abadan ba za ta daina alfahari da tutiya da su ba. Kwananta 10 da yan 40 su ya gajeje suka shirya komawa danya. Duk da dai inna bata warke ba ne sarai. Alhamdulillah jikinta yi sauƙi sosai. Don kullum sai Dr. Mahmud ya zo safe da dare ya sake duba ta. Yana dan magana da motsa tana dan magana da motsa jikinta. Tafiya ce dai babu kam, kafafunta zuwa gidan malamai sun huta. A ɗan zaman nan gidan Zinira babu fashi, kullum sai ta yi kuka, musamman idan AK ya shiga ya gaishe ta ko aka kawo wani lafiyayyen abinci aka bata. Ko Zinira ta shiga da yaranta abin sha'awa gaishe ta, balle ta zauna don su ɗan yi hira, ta dinga haɗiyar zuciya kenan kamar bindigaggen kwaɗo. Little kam baya minti 10 bai shiga ɗakin ba in har yana gida, dole kuma take kula shi saboda shi babu ruwansa, haye mata a jiki yake, sai ma idan Zinira ta gani ne ta ita masa faɗan ƙarya kar ya ƙarasa mata uwa. Da ya faki ido kuma zai sake komawa, ko ganinta a zaunen ne shi ke ɗaukar masa hankali oho. A dalilin zaman inda maman Sadiq kuma ta zo gidan sau kusan uku duba ta, ita da mama Halima. Na kusan ƙarshe ne ma suka zo har da maman Sakina da matar Naziru da a yanzu suke ta zumunci da Khalifa. Don sun zama abokai tun da ba wani girman Khalifa ɗin yayi ba. Shi ma auren gata ne Abba da ma yayi masa. Shatar ta arziki AK da Dr. Mahmud suka haɗa musu. Sannan kuma suka tafi gaba ɗayansu musu rakiya har da AK da Dr. Mahmud, don suna son zuwa su gaida baba, duk da bai ma jima da zuwa ya duba ta ba shi da 'yan uwansa. Sai su Minal da suka makale. Tarba suka samu mai ban mamaki daga amaryar baba da dangi. Kowa yana san barka da 'yan biyun Zinira don haɗa yawon 40 duk ta haɗa ta su. Ga Sa'ama na fama da nata laulayin cikin, sai fatan sauka lafiya. A nan su yake suka bar su za su kwana 2, ya juya shi da su Jamal da Dr. Mahmud, kowa na kewar matarsa. Da farko Little ya makale bin su zai yi, me kuma ya gani hanya har ya shiga motar ta ma ɗauko masa kayansa, sai cewa sai kuma zai zauna wajen su a nan ɗin dai, sai cewa zai zauna wajen su a nan in dai ba da su za a koma Kano ba. Kwanan su 4 a danya Zinira da Sa'a suka shiga lungu da saƙo gaida 'yan uwa da abokan arziki. Duk inda suka gitta sha'awarsu ake, ana son barka da sun zama abin kwatance ga kowa. Alkhairi kam duk inda suka shiga suka ajiye gwargwadon ƙarfinsu su wuce, ana saka musu albarka.
Baba kansa yana cikin farin ciki da kasancewar 'ya'yansa cikin kwanciyar hankali. Mutane na ta zuwa ganin inda ana suna ta zuwa ganin inna ana yadda mata habaici akan ga wadda ta tsana da gallazawa nan ta zama silar samun ta lafiyar ta ai. Babu bakin magana ga Inna Asabe don ya musu babu bakin magana ga Inna Asabe dan ya musu murus, sai kukan zuci da haɗiyar zuciya kawai. Radda suka cika kwanaki 4 babu daɗi babu daɗi babu ƙari, sai ga Mus'ab ya zo kwasar su. Zinira bata so haka ba, dan ca take zai yi haƙuri su kai one week ɗin da ta roƙa, amma hakan ma sun gode don ba ta yi zaton zai bari ba. Aiko da ta dawo ta sha mitar shi, an bar sa shi kaɗai a gida kamar maragata. Dariya ta dinga masa da bashi haƙuri, daga ƙarshe ta bi hanyar da ta dace wajen lallashin abinta. Gaba ɗaya gidan yanzu sai take jin sa wani iri da duk suka tafi. Sauƙin ma ta taho da ɗiyar yaya Gajeje za ta ɗan mata hutu mai suna Salaha. Yarinya ce kyakkyawa kuma natsatsiya, shekaranta 10 kwata-kwata. Tarbiyyar yarinya ya sa ta shiga ran AK, ya ce makaranta zai nema mata don ta zo kenan ba za ta koma ba. Sosai Zinira ta ji daɗin hakan kuwa, ta yi masa godiya. Bayan sati 3 da dawowarsu daga Danya, da ƙyar ya barta ta je Mina wajen Gwaggo Maryam. Aiko ta ji daɗin wannan zuwa har da 'yan ƙwallarta. Kwanan su 2 a can suka dawo, Hajiya Iya ta sake jajibarta suka tafi Bauchi. AK na ta fushi, bata bi ta kansa ba, ta ce yawon 40 Zinira ke yi da na aure da ya hana ta yi. Ya ma zai yi da tsohuwan nan in ba ya gumda bakinsa ba? Da yana tankawa za ta ma iya kwakwalo wasu dangin a wani garin ta ce Zinira ta je. Satin su ɗaya a can suka dawo, shi ma kuma sai ya fara musu shirin zuwa Morocco, daga can za su wuce London su ɗan huta tun da Little sun sami hutu. Fatansa kuma ya tarkato su mamma su dawo a maida aurenta da Baffa, tunda ya ga sun sako an daina faɗan masoya sai ta waya idan sun kira juna da nufin gaisawa. Mama kuwa gida zai saya mata ta zamanta kusa da su. A can ƙasar Morocco wannan shine karon farko na zuwan Zinira. Dangin kakar su AK ta ko sami tarba ta mutunci ga mutane har ta mamakin yaranta, kowa yana nuna musu so da ƙauna abin burgewa. Yaran mama kuwa kamar sun santa dama can, don janta suka dingi a jiki ita da su Little, magana kuwa sai da Turanci, waɗanda ba sa ji sai Larabci, sai dai ake musu tafinta da Zinira, don ita dai ba iyawa ce ba sai abin da ba a rasa ba na Islamiyya wanda bai wuce gaisuwa ba da kalmomi kaɗan. Satin su ɗaya cif suka wuce London cike da kewarsu, inda a can ma suka sami tarba ga mama da mama da mamma da mama. Kwanan su 2 da isowa Adila da Huzaifa suka iso su ma. Aifa sai ga gida ya kace da farin ciki, bakin mama tamkar zai yage don farin ciki, don ita ma Adila fama take da ciki har ya fito abinsa. Sun sha hutu da soyayyarsu a London kafin su tattaro kuma su dawo gida. Don su Little su koma school, satin su 2 da dawowa aka mai da auren mamma da Baffa. Zo ka ga farin ciki wajen yaran gidan, don ko ba komai AK ya cancanci su girmama mahaifiyarsa su kuma so ta, dan shi ma yana girmama nasu. Ba a wani tsaya ja in ja ba, mamma ta tarkato kayanta ta dawo Najeriya gidan masoyinta bisa rakiyar dangin mahaifinsu. Aiko sai ga Baffa da mamma an ƙara shimfiɗa sabuwar soyayya, ita da abokan zamanta kuwa sai dai san barka, don tana ƙoƙarin danne kishinta kamar yadda su ma suke danna nasu, ko don yara da nasihar da Hajiya Iya ke musu kullum babu gajiyawa, don babu abin da za ta ce da Ubangiji sai uban godiya na sake haɗa mata kan family ɗinta da yayi bayan gwagwarmaya da jarabawar da ta sha a shekarun baya wajen ganin ta haɗe su waje guda, ta hakan bai samu ba sai da iyaka ta zo. Mama kuma AK ya saya mata gida a nan kusa da su, da yake mutum ce mai son jama'a, sai ta tarkato 'ya'yan dangi daga kaita Daga kaita don su taya ta zama. Daga haka rayuwa ta ci gaba da tura Zinira na ci gaba, dama AK na ci da ci gaba. Dama AK na ci gaba na ci akan dawowar Fara. Ta ci gaba da AK naci akan dawowar Fara, duk da yana bata mata rai, haka take ta sake dawowa ta ƙara masa maganar. Sai gashi a wasa-wasa dai sai da Fara da Zakiya suka cika shekaru 2 cif da mai martaba ya basu. Zuwa lokacin 'yan biyu babu inda ba sa zuwa da kafafunsu, yara sun yi bulbul da su, masha Allah. Ga wayo dan sun hau karatun Little. Naci Zinira ta ci gaba da masa akan dawowar Fara ɗin. Yana basar da ita har sai da ta ƙara wata 3 akan shekara 2n nan mai martaba, sannan ya ce mata zai je amma babu rana. Wannan magana ta sa ta tunkarar Hajiya Iya da batun da Baffa a karo na farko. Albarka suka dinga saka mata. Uncle Ahmad ya ce insha Allahu da kansa zai je ya ɗauko Fara ɗin. Aiko kamar yadda Uncle Ahmad ya yi alkawari, bayan sati guda da wannan zancen, ba tare da sanin AK ba, sai gashi tare da Fara. Lokacin suna a barandar gidan su duka da yammaci, iskar la'asar na kaɗa su. Boss na zaune yana harkar business ɗinsa a laptop, duk da dama su a nan na hana shi don sai hawa masa jiki suke suna ƙiriniya. Zinira kuwa na gefensa tana koya ma Little homework. Duban Zinira ya yana nuna mata Anam da ta haye masa dokin wuya. "Mami, ki zo ki ɗauke kakar nan taki ko na jeho ta ƙasa, ta ishe ni Allah, ta hana ni aiki." Dariya Zinira ce saboda yanda ya maganar a marerece, tana kallon uban da ‘yar ta ce, "Idan ka jeho Granny ƙasa, ai ko ka koma Maroko da ƙafa dan takwararta ba ɗaga maka ƙafa za ta yi ba." Murmushi yana sauke Anam ɗin da faɗin, "Madam rikici ba, ai sai ta sauke mini Najeriya a kaina wallahi. Ina ga dai bara na haƙura da aikin nan kawai don ba bari na za su yi ba. Shi Baffa ma neman rikita mini system ɗin yake yi." Little da ke ta tunzura baki gaba ya gaji da homework ɗin ya ce, "Daddy, na ɗauko ball mu yi ko kuma kakan ball ɗin ba?" Zinira ta faɗa tana nuna masa littafin gabansa. Sake tunzura bakin shi yana kallon AK kamar zai kuka. Yanda ya ɗin ya ba ma AK dariya, shi ma sai ya dubi Zinira yana maraicewa kamar yadda Little ya, "Mami, a tausaya mana, a bar mu mu huta. Ita fa bokon nan iyakar ta duniya, kuma mu ba dangin Mungo Park ba ne." Ta buɗe baki za ta ba shi amsa, motar Uncle Ahmad da ke tare da Khalifa da Fara ta shigo gidan. Shi yake da farko ma ya zata ko Suhail ne babban ɗan Uncle Ahmad ɗin, don nan ɗin gidan zuwansa ne sosai tunda ya baro Turkey. Don haka ya ma Zinira nuni da hijab ɗinta da ke gefe dama dama ajiye. Sai da ya ga Khalifa ya fito da Uncle Ahmad ɗinsa na ya sa shi miƙewa tsaye babu shiri. Yana ƙoƙarin nufar su, Fara ta fito a motar. Ta rame sosai, ta canja tamkar ba ita ba. A take fara fuskar AK ta ɓace ɓat, sai dai babu damar magana saboda Uncle Ahmad. "Sannu da zuwa," Zinira take te masu, fuskar ta ɗauke da murmushi. Uncle Ahmad ya ɗauka Little yana faɗin, "Babana, zo ka sa mini albarka." Shi ma Khalifa sai ya ɗauka Aman ya ce, "Ni ma taho, sa mini tawa albarkar babana tunda abin haka ne." Dariya aka sanya musamman da Anam ta je jikin AK, ita ma ta makale shi, dai ko murmushi bai yi ba. Ita dai Zinira nufar Fara da ke kallon su tamkar tana hawaye ma ta yi, tana mata sannu da zuwa cikin fara'a. Yanda ta amsa mata kamar a kunyace sai ta bata mamaki. Ta kama hannunta suka bi bayan su AK ɗin da har sun shige ciki. Sashen AK suka nufa, sai da ta raka Fara sannan ta dawo ta koma sashenta. Ta sa Sala haɗa abin sha da motsa baki ta kai musu. Ita kuma ta ɗauki abincinsu na dare da aka girka gaba ɗaya ta nufi sashen nasa. Ta iske Khalifa na ta tsokanar Salaha dan mutumiyarsa ce sosai. Bayan ta gama za ta wuce, ta kira ta ta zo. Ya kira ta ta zo ta tattara yaran su da su je. Ɗaukar Anam ta yi da tisa ƙeyar Little da Aman suka fita. Ita ma ta gama shirya abincin a dining za ta fita, Uncle Ahmad ya dakatar da ita. "Dawo ki zauna Ino, Ai maganar ta shafe ki kema. Dawowa ta yi babu musu ta zauna. Bayan Uncle Ahmad ya buɗe taron da addu'a, ya fara musu da nasiha mai ratsa jiki kafin ya dubi AK da ya yi kicin kicin da rai. Abdulmutallab, a yi haƙuri, a ci gaba da haƙuri, a ƙara haƙuri. Ita ƙaddara haka take, babu abin da ya isa tsaida ta gabawa. Ubangiji ya riga ya hukunta faruwar hakan a gare mu, tilas hakan jarabawa ce. Maganar tone-tone ba ta mata so ba, tunda an yi komai ya wuce, sai a yi haƙuri kuma a sake kafa sabuwar rayuwa. Ga Fara nan na dawo da ita cikin iyalinka. Ina fatan za ku manta da komai, ku rungumi junanku, ku yi haƙuri. Darajar haƙurin da za ku yi, sai Allah ya ƙara muku kwanciyar hankali da farin ciki. Kaji? Kan AK a ƙasa ya ce, "Daddy, ta yaya zan zauna da wadda bata amshi laifinta ba? Girman kai ya hana ta neman yafiya ga wadda suka zalunta, duk da rawar ganin da ta taka wajen hana katsewar igiyar aurenta." Shekar kukan Fara ne ya fito ta ce, "Wallahi ba girman kai ya hana ni neman gafarar Zinira ba, kunya ce kawai da nauyin girman laifin da aka aikata mata. Duk da Allah shine ya shaida ta, ban san ma wanda aka saka ma ciki ba, amma ina jin nadama da kaico da kawunan mu saboda son zuciya. Zinira, ki yafe mana domin Allah, ba don halinmu ba. Duk da na san mun zo a makare ga neman gafarar taki, amma don girman Allah ki gafarce mu." Gwiwoyinmu bisa ƙasa. Sauran katse ta Zinirar ta da faɗin, "Haba Anti Fara, wallahi ni ban riƙe ku ba tun a wancan ranar, komai ya wuce a gare ni. Sai dai mu fatan Allah ya yafe mana baki ɗaya, ya kuma ba mu zaman lafiya da haƙuri da juna." Da amin duk suka amsa yayin da AK ya ɓalla ma Zinira harara. Murmushi kawai ta yi ta ɗauke kanta. Shi ma AK ɗin gafararsa Faran ta nema, duk da dai bai kula ta ba, bai kuma ce uffan ba. Uncle Ahmad ya ɗora musu da sabuwar nasiha da ta ƙara sanyaya jikinsu. Daga ƙarshe ya rufe taron da addu'a, suka tattara suka tafi, aka bar Fara a nan. Tashi Zinira ta yi za ta bar su, AK ya dakatar da ita. Ya dakatar da ita wai ta haɗa masa ruwan wanka. Kafin ma ya nufi ɗakin shi ya shige, sai ta ji duk babu daɗi, ga Fara zaune ko kallon ta bai yi ba. Ta yi tunanin Fara za ta ɓata rai, sai ta ga kawai ta bisa da kallo tana murmushi da share hawaye a kaikaice. Ta maido dubanta ga Zinira da ta shiru kanta a ƙasa, ta kasa tashi. "Mama Abdul, ki je, kar ya ga kin ɓata masa lokaci, sai dai ki sake roƙon min shi gafara don Allah, da kuma keys ɗin sashe na. Ki yi haƙuri don Allah Anti Fara, komai zai wuce, kin san dai halinsa, kin ma fi ni sani. Keys kuma suna waje na ma, bari na ɗauka miki." Ta yi magana tana nufar hanyar ƙofar fita. Da sauri Fara ta dakatar da ita tana miƙewa, "A'a, kin ga, je ki ki cika umarninsa, zan je na jira ki a general falo." Kai Zinira ta kaɗa mata kawai cike da jin nauyi ta nufi ɗakin nasa. A cike fam ta iske shi yake da haushi, kamar jira yake tana shigowa ya balbale ta da masifa, wai ta wulaƙanta sa bayan ya faɗa mata buƙatarsa. Hankalinta ne ya tashi don faɗa sosai yake yi. Ganin abin kar ya juye mata yasa ta faɗa jikinsa ta manne bakin su waje ɗaya. Ta shiga lallashi ta hanyar da ya fi buƙata. Aiko sai gashi ya bulum har ma yana neman zurmawa. Da ƙyar ta ƙwace kanta tana masa dariya. Kwafa yayi da faɗin, "Zan kama ki ne ai. Za ki min bayani dalla-dalla tunda na fara zama abokin wasan ki." Ita dai shigewa toilet tana masa dariya. Da taimakon su Sala Fara ta gyara sashenta, Zinira ta kai mata abinci da kanta tana sake mata sannu da zuwa, don har da yara ta je mata. Jawo su Fara ta jikinta ta rungume, ƙwalla na cika mata ido. Little kam daga jikin Zinira ya makale yana gaishe ta. Duk yadda ta so ya zo gare ta yaki, dole ta haƙura. A nan ta bar mata Aman da Anam suka fita, ita da Little tana masa faɗa. Buɗe bakin yaron nan sai cewa yayi, "Mami na bana santa." Bai ma rufe baki ba ta maki bakin har yana fashewa. Ta shiga masa masifa da ta kai har AK da ke falonsa fitowa, don suna a general falo ne tsaye. Kallon yadda bakin Little ɗin ke jini yana kuka yayi, "Lafiya? Me ya miki haka har da fasa mashi baki?" Ranta a ɓace ta ce, "Idan ma ya sake maimaita abin da ya faɗa, wallahi hakan zan zubar masa haƙoransa, zan zubar masa. Da Allah matsamin na wuce, mara mutunci," ta faɗa tana ture sa ta yi shigewar ta sashenta.
Da kallo yake bi ta ransa a ɓace don ya tsani ana dukar masa yara, ita ma kuma ta sani. Yakan ce ko laifi suka yi ta zaunar da su ta yi musu nasiha, ba wai duka ba, don baya magani. Hannun Little ɗin ya kama suka shige sashen sa, yana tambayar sa me ya mata. Abin ka ga yaro sai ya maimaita abin da ya faɗa ma Fara ɗin. Faɗa shi ma ya masa da nasiha akan kar ya sake, ita ma momi ce. Yaro sai ya ce ba zai sake ba, ya kuma ba shi haƙuri tare da cewa bare ya je ita ma mami ya bata haƙuri. To masu sauraro, duka bari mu dakata a nan wuraren, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.